Assalamu alaikum. Barkan ku zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech. Idan muke kawo muku duk abubuwan ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. So insha Allah a cikin wannan bidiyon zan nuna muku wata miner wacce wannan miner ɗin babu wata best miner wacce ake samun Bitcoin da ita kamar kyauta to kamar wannan. Wannan chain mining da kuke gani, gaskiya mutane da dama sun mai da hankali akan ta. Ba wai iya mutanen bana na Najeriya ko wani a all world ne, wato gaba ɗaya duniya ne mutane suna amfani da wannan chain mining din, kuma sannan suna samun alkhairi da ita sosai, ana samun Bitcoin da ita sosai. So kaga wannan yayi a ce ka kai ta bin wasu platforms, kai ta bin me, kai ta bin, kana sa kuɗin ka dan lokaci kaɗan suna wucewa, dan lokaci kaɗan suna wucewa. Wannan zaka zo ka sayi mining power ne. Wannan da kuke gani ita ce mining power, wadda kowa ya san wannan mining power din in dai mutum yana harkar cryptocurrency. So insha Allah zaka san me ake nufi da mining power, wanda wannan mining power din zaka iya ka saye ta da ƙaramin kuɗi ma ne. Zaka iya ka sayi 4.10, wacce 4.10 din bata haura ma 20 dala ba. To matsalan dai kawai shine akwai charges na wurin inda zaka turo ta, saboda kun san Bitcoin ne zaka sanya. So kamar alal misali, na fi ba mutane shawarar cewa su je su yi amfani da Roqqu, ka je ka sayi dala ɗinka, ko da a ce a Binance kana da dala, zaka iya ka sayi dala ko ka turo ta daga Binance. Idan ka turo ta daga Binance ta shigo, amma gaskiya abu na farko da zaka yi, ka sayi 40 dala, wato 40 dala ita ce za ta ishe ka ka tura kuɗinka a su shiga cikin chain mining ɗin nan. Sannan kuma har sai ka rage canji a cikin Binance ɗinka. Sannan in ka rage canji a Binance, zaka iya kai canja shi zuwa ko Tron ko wani abu da kamera shi Tron, kana iya ka tura shi cikin kuma Binance ɗinka, ka sai da abunka, kai amfani da sauran kuɗinka. So kun ga wannan shawara ce mai kyau, wanda kuma gaskiya in dai har kasancewa kana da kuɗin da zaka iya ka samu 40 dala, to kada ka yadda wannan chain mining ɗin ya baka baya. Wanda zaka ga wannan chain mining ɗin a rana wani na iya samun dala 9, dala 10, dala 50 ma wani, ya danganta da power, how many power ka siya, saboda power ɗinka ya danganci yanayin ƙarfin kuɗinka. So sannan kuma za ka ga cewa idan kana da mutane a ƙarƙashin ka, za su iya su zo su yi referral. In za ka yi maka referral, shi ma za ka ga suna baka kyauta, kamar yadda kuke gani nan wurin. Gashi nan duka wannan na samu ne ta ƙarƙashin referral, 10.15 power. So kun ga wannan ba ƙaramin abu bane ba, kuma yana da matukar amfani sosai. So a nan wurin za ku ga cewa gashi nan wurin yanzu a kowane rana yanayin daily profit 6.98. So kaga 6.98, kana samun kusan dala 6 ko kuma in ce dala 7 a kowane rana, wanda kuma ko da yaushe abin nan yana ƙara sauri ne, yanayin kuɗin da kake ƙara samu kuma yana ƙara sauri. So idan ka taho nan ƙasa, za ka cewa weekly kuma za ka iya ka samu kusan $48.87, amma fa wannan hoyi estimate ɗin da wani da wani daban ne. So za ka ga cewa nan in a month za ka samu 209, kun ga kusan naira 202,000 ko kuma in ce da uku kenan, so ko kuma in ce da huɗu ko da biyar. So ya danganta da yanayin da dala take. So a gaskiya wannan chain mining din abu ne mai kyau, wanda kuma ba tun yanzu nake gaya mutanen mu cewa ba, idan dai ka san kana da hali zaka iya ka yi shi, so gaskiya ka je ka yi shi, saboda mutanen mu da dama sun yi wannan abun, kuma alhamdulillahi ana ta samun alkhairi. Mutane suna kira na, wasu suna message, gashi nan dai kala kala dai, saboda wani wannan shine ma farkon fara harkar shi ta cryptocurrency. Allah ya sa kuma muka yi bidiyo ya ci karo da wannan abun. So gashi kuma yana ta samu yana cirewa. So a nan wurin za ku ga cewa ga minimum abin da za ka iya siya, minimum power ɗin su wacce za ka siya, kun ga ita ce nan wurin 4.10, wanda wannan 4.10 din insha Allah idan ka siye ta, na san ba za a wani daɗe ba za ka mai da wannan kuɗin naka da za ka sanya ka siye ta. So wannan ba wai irin platform bane balle a ce wai ka sanya kaza ka rinka samun kaza kullum kullum. A'a, wannan za ka siyi mining power ne, hash rate za ka siya, kamar yadda kuke gani nan wurin, hash rate za ka siya, mining power za ka siya. So kun ga wannan ba wai irin wa'ancan abubuwan platform bane ba da sauransu. So wannan kenan. Za ku ga cewa wasu suna tunanin cewa idan suka ga wannan wurin estimated 14 days, wannan ba fa shine ba zai nuna maka cewa wai zai expire. A'a, ba zai taɓa expire ba wannan abun, har in dai ka siya ka yi activating abunka. So insha Allah in dai chain mining ya ci gaba da tafiya kuma yana yi lafiya lau, so ba zai taɓa expire ba, zai ci gaba da aiki ne, kai kuma kana ci gaba da cire yan kuɗaɗenka da kake samu. So wannan kun ga cewa abu ne mai matukar amfani. Amma mutanen mu har yanzu akwai wanda tun da muka yi bidiyon nan farko ta chain mining sun gani, amma har yanzu su suna tunanin cewa a'a, kada su sanya a gudu. To ita dama rayuwa, ko kuma a ce harkar business, ko kuma a ce online abu, dole wata rana za a tafi da kai, kai ma wata rana kuma za ka samu. Sannan kuma duk abin da baka kai gwada risk, to kai ma za ka ga cewa insha Allah ba za ka samu komai ba, saboda ita dama haka rayuwa take. Dole wata rana sai ka hau kan wani, kuma sannan wata rana sai wani ya hau kanka. Ba wai ina ba mutum shawara bane cewa wai lalle lalle sai ka sanya. A'a, idan kaga zaka iya ka sanya, ka sanya. Idan kaga ba za ka iya ka sanya ba, to mu dai muna yin abun da za mu kawo mutanen mu ne domin a samu ci gaba. So yanzu alal misali ka zo kana so ka zo kai depositing a cikin wannan chain mining din, ko kuma kana so kai upgrading, so kai tsaye zaka zo ka taba wannan wurin inda ga a rubuta Menu, sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi kamar haka, sai ka zo ka taɓa wannan wurin upgrade kamar haka. Idan ka taɓa shi kamar haka, upgrade, so ka ɗan bashi lokaci domin ya buɗe. Bari mu ɗan jira shi domin ya buɗe mu gani. So da zaran ya buɗe, a wurin zan gwada muku yadda ake upgrading. Upgrade ɗin hanya biyu ce, duk wacce ka ga dama zaka iya ka zaɓa kai upgrading ɗinka. Yawa, so kamar yadda kuke gani a nan wurin upgrade ne, zaka cewa hanya biyu ce da zaka iya kai upgrading. Hanya ta ɗaya, gashi nan wurin, zaka sai Bitcoin kamar yadda ne muku lissahi, ka siya daga irin kamar a ce ka sai dala a cikin Binance, daga Binance ka tura ta Roqqu. In ka tura ta a Roqqu, sai kuma ka converting ɗinta zuwa Bitcoin. Na yi bidiyo akan wannan, so zan aje link ɗin bidiyo yanda na yi a cikin description na wannan bidiyon, sai mutum ya ɗauka idan ma bai gane ba. Idan kuma kaga cewa ka iya, zaka iya ka yarda da ni, so zaka iya ka tura min kuɗi, ko ka tura naira ko ka tura dala. Ni zan iya in yi converting a cikin Roqqu, sai in turo maka cikin wannan wallet ɗin taka, ko kuma ka tura naira sai mu sai maka dala. In muka sai maka dala, amma ka tura, dole sai ka tura ta kai kimanin wannan dala 40 din. Kaga aka ce kimanin dala 40, kamar a ce naira 22,000 ne ko 23. So ya danganta da yanayin dai tsadar dala yadda take. So idan ka tura, ni kuma zan sai maka dala. In na sai maka dala, zan turo maka cikin wallet address ɗinka ta Roqqu. Daga Roqqu kai kuma sai ka turo ta shigo cikin wannan wurin. So hanya ta farko kenan, wannan zaka iya ka siya da Bitcoin. Hanya ta biyu kuma zaka iya ka siya da abin da ka tara a cikin chain mine ɗinka. Idan cikin chain mine ɗinka ka tara abin da kai darajar dala 19 ko kuma darajar dala 20, so shikenan, alhamdulillahi, sai ka zo ka danna wannan wurin. Idan ka danna nan wurin, su za su kwashe wannan kuɗin da ka tara na cikin wannan chain mine ɗinka, kai kuma sai kawai ka ci gaba da earning. Kuma duk in ka ƙara tarawa, za ka yi withdrawal lafiya lau. So kuma idan za ka sai chain mine power, ka tabbatar da dole dole ka sai wacce ta kai darajar 4.10 ko kuma abin da ya haka. Idan ka sai ƙasa da haka ko kuma ka sai 4.9, so ba za ka taɓa withdrawal ba, sai dai ko in a ce akwai referral ƙarƙashin ka wanda sun saya, zai ƙara mining power ɗinka ƙarfi sai ka yi. So idan ka zo nan kana so ka turo kuɗi, za ka kwashe wannan wallet address ɗin wannan kenan, za ka yi copy ɗin shi duka gaba ɗaya. Idan ka copy ɗin shi, sai ka koma can cikin wallet address ɗinka inda kake da Bitcoin ɗinka, sai ka turo. So insha Allah da ka turo, bai wuci kaɗan ba shi ɗan lokaci kaɗan ba, in Allah yarda za ka ga shigo. So za ku ga anan wurin suna ɗan bayani ne, minimum deposit, minimum withdrawal da dai sauran komai da komai. So bayan nan wurin kayi upgrading kenan. So in Allah yarda zaka ga power ɗinka ya shigo da komai da komai. So kuma zai ga ya ƙara sauri. So ya zaka kai withdrawal? Zaka zo wannan wuri inda ka ga an rubuta transfer BTC, kawai sai ka taɓa shi kamar haka. So da zaran ka taɓa shi, ka ɗan bashi lokaci domin ya buɗe. So da zaran ya buɗe haka, za ku ga cewa a cikin wannan account ɗin mun yi withdrawal kusan so uku. So in ka taho nan ƙasa, za ka ga cewa gashi nan wurin Bitcoin receiver address. Ka tabbatar da ka je ka ɗauko wallet address na Bitcoin, kada ka yi mistake, saboda mutane da yawa sun samu mistake, suna gaya min cewa su sun yi withdrawal amma kuma ba a tura musu abu nan ɗinsu ba, wanda ni na san cewa wannan in dai har ka sanya wallet address ɗinka daidai, to insha Allahu kuma za su tura maka abu nan ɗinka instantly, wanda za ka ga cewa bai wuci ma ya ɗan ɗauki ko da wani awa bace ba, ko kuma wani lokacin bai ma kai wani awa, ya danganta da yanayin lokacin da ka yi withdrawal. So kaga in ka zo ka ɗauko, sai ka sanya wallet address ɗinka nan. Da ka sanya, kawai sai ka zo ka sanya send nan wurin. Nan zaka duba ga nawa ke gare ka. Yanzu kun ga mu muna da dala 9 da kuma kusan 60 da wani abu. So in kana so ka cire ta riƙa, sai ka cire. In kuma ba da kake so ka cire ba, kai ya danganta da abin da kake so ka cire, sai ka taba, sai ka rubuta daidai abin da kake so ka cire. So insha Allah da ka taba wannan send din, amma fa ka tabbatar da wallet address ɗin nan naka ka ɗauko shi daidai daga cikin, in a Trust Wallet za ka yi withdrawal, in a Binance za ka yi, in a Roqqu, duk dai exchange da za ka yi, ka tabbatar da wallet address ɗinka ka ɗauko normal BTC, ba BTC BEP20 ba, ba BTC coin ba, a normal BTC za ka ɗauko ka sanya, domin suna dealing da normal BTC ne. Ni nan wurin na mai da nawa duka komai in dala ne, saboda shine mutanen mu za su fi saurin ganewa. Kilga Bitcoin mutanen ba za su saurin gane shi ba. So insha Allah haka za ka yi, kuma ka zo ka sanya komai da komai, sannan ka danna send. Da zaran ka danna send, to shikenan, zai tafi under review. So da sun gama review, in Allah ya za su tura maka wannan abu nan naka, wanda kai tsaye za ka yi receiving abinka. So insha Allah a haka za ka yi wannan Bitcoin satoshi ne, wannan za ka yi Bitcoin ɗin nan, chain mining ɗin nan, kuma haka za ka ga cewa lafiya lau kana samun abinka ko da yaushe, kuma za ka rinka cire. So in Allah yarda kuma sannan za ka iya ka sanya dala 100, dala 50, kawai dai abin da ake so ka tabbatar da hash power ɗin da za ka saya ya haura ma 4.10, wato kada ya ƙasa da 4.10. Amma za ka iya in ma dala 100 kake iya ikon sawa, dala 200. So ko dai nawa ka sanya, za ka ga cewa nan ɗinka yana ƙara sauri, nan ɗinka yana ƙara sauri.
Nan ɗinka yana ƙara sauri, kuma abin da zaka samu a wata yana ƙara sauri. So in ka ga dama kana iya ka rinka cirewa sati sati, in ka ga dama kana iya ka rinka cirewa rana ɗaya, ya danganta da yanayin dai abin da kake samu. In abin da kake samu ya kai minimum withdrawal, so aka iya ka cire. So insha Allah anan zamu tsaya da wannan bidiyon. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana like, ka mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode.